Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Gudu sosai yake akan titi, wayarsa da ta fara ringin ya ɗauka ba tare da ya duba mai kiran ba. Hello Fahad, ya ake ciki ne? Daga ɗaya ɓangaren Fahad ya ce, yanzu na bar ofis ɗin Sadiq, ya ce za ka iya samun biza nan da kwana 2, amma fa gaskiya kuɗaɗen sun yawa Khalil. Fahad, ko nawa ne na san ba zai kai miliyan ba, zan biya, domin ta lafiyar Jannat ta fi komai a gurina. To shikenan, amma kuma na mutum biyu ya ce za a iya samu. Mutum biyu kuma? To ka yi mana ni da Jannat, amma dole sai ka zo ka kawo detail ɗinta ko? To zan zo, yanzu ka gani akan hanyar zuwa gida ne, amma bari na fara zuwa ta nan. To sai ka zo. Bayan awa 3, cikin yanayi na damuwa Dadi ya kalli Alhaji Awwal ya ce, duk abin da ka yanke game da yaran nan hakan yayi, domin dukkan su ‘'ya'yanka ne. Haka ne, yanzu dai za mu ɗaura aurensu a masallaci da an yi sallar la'asar. Za su tafi ƙasar Las Vegas. Suna da ƙwararrun likitoci, mu in yaso daga baya za mu je. Manufar yin haka kuwa shine kaga ba yadda za a yi mu haɗa su tafiya tare da ahalinta ba. Sannan kuma shi ba muharraminta ba ne, amma idan an ɗaura aure kaga ba matsala. Dadi ya kalli Khalil da ya sunkuyar da kai. Khalil, Allah ya maka albarka, ya sa wannan hidimar ta sanya maka hanyar shiga aljanna. Amin Dadi. Ya furta kan shi har sunkuye. Mutanen da suka halarci sallar la'asar a masallacin da ke unguwar su Jannat su suka shaida ɗaurin auren Jannat da Khalil, wanda wannan lamar ya ba wa mutane da dama mamaki, sai dai a koma gefe a yi gulma. Alhaji Sani da Rayyan suna daga cikin mutanen da suka shaida haka. Ko da suka fito a hanyar su ta koma gida, Alhaji Sani na ta ba Rayyan haƙuri, kai yayi tawakkali, dama Allah ya kaddara Jannat ba matarsa ba ce. Ta ɓangaren dangin Khalil da Jannat kuwa, waya Dadi da Alhaji Awal suka riƙa yi musu, sai dai da dama daga cikinsu sun ce wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, dan da iyayensu na raye ai ba za su yi haka ba. Wasu ko cewa suka shikenan sun ja musu abin kunya a dangi. Dama tuni sun san haka za ta faru, da haka ba su wani damu ba. Khalil kuwa gida ya koma yana ta shiri, yayin da Ummu ita ma ta koma tana shirya kayan Jannat. Duk da tana jin zafin abin, amma ta tausaya wa halin da Jannat ke ciki. Musamman ma da Farhan ta bata labarin irin abubuwan da ta yi mata lokacin tana naƙuda. Sai ta ji ba ta iya barin Jannat ɗin haka ba. Yana driving, Fahad na daga gefensa. Yanzu kawai sai da Jannat tashi ka ce mata kai mijinta ne? Wannan maganar ba ita ce a gabana ba, mu fara ce ta lafiyarta. Murmushi Fahad ya yi. Bayan kwana 2, Khalil kam ya sami ‘yar rakiya zuwa asibiti, rakacaf ɗinsu su raka shi idan aka ɗauke Farhan da ke kwance gadon asibiti. Jannat kuwa tana ƙarƙashin kulawar ma'aikata. Haka jirgi ya ɗaga sannan suka juya. Dadi har da ƙwallonsa, ashe yana son Jannat haka? Ko kuwa yanzu ne sun yi shiga? Ko da suka sauka kuwa kai tsaye aka zarce asibiti. Bayan ya gama komai ya samu wani babban hotel ya kama ɗaki a ciki. Suna zaune a falon Kawu Bashir, Hanna ba abin da ke fita daga cikin idanunta sai hawaye. Bayan Kawu Bashir akwai Kawu Mamman zaune a gefe, wanda ya kasance ƙanin ga Kawu Bashir ɗin. Sa'ad kanshi na ƙasa baya hawaye, amma duk kuma ta cikin zuciyarsa ta fasa kawai take. Kawu Bashir ya gyara murya ya fara da cewa, haƙiƙanin gaskiya ku ‘ya'yanmu ne, domin mahaifinku dama uwa ɗaya uba ɗaya muke. Haka nan kafin ya rasu mun nuna muku kulawa daidai gwargwado, sai dai rasuwar mahaifinku mun so karɓar ku, amma ganin abin ba mai yiwuwa ba ne sai muka bar wa Allah. Mun janye daga lamarinku kasancewa mahaifiyarku ta nuna ba ta son ganin ku a tare da mu. Mahaifiyarku ba mutum ne kirki ba ce. Ku yi haƙuri, ta kama na faɗa muku gaskiya ne. Idan kun lura hatta danginta ma babu wanda ya taɓa zuwa gurinku ko akwai. Girgiza kai Sa'ad ya ce, ai ta faɗa mana cewa ba ƙasar nan suke ba. Allah ba gaskiya ta faɗa muku ba. Danginta suna can wani ƙauye da ake ɗaukan hanya ta Zaria. Sunan ƙauyen Ƙiri, ƙauye ne sosai. Daga can ta gudo nan ta yi barikinta, mahaifinku ya rufa mata asiri ya aure ta. Kawu Mamman ya ƙara da faɗin, kakanninku mutanen kirki ne da muka je sun yi Allah wadai da ita. Da ‘yar suka haƙura aka ɗaura auren, domin ashe bikinta za a yi shine ta gudo ta yau Kano. Hannu kukanta ya fito fili ta shiga rera shi suna ba ta haƙuri. Sai da ta yi kuka sosai ta share hawayenta. Ki yi haƙuri Hannatu, Allah ne ya ƙaddara rayuwarku a haka. Kuma ma yanzu idan ta samu lafiya na san za ta tuba ta daina halin irin wanda take. Babban dalilin da ya sa muka juya mahaifiyarku baya shine mun gano cewa ita ce ta kashe ɗan uwanmu kuma mahaifinku saboda ta ci gado. Miƙewa Sa'ad ya yi a firgice. Kawu Bashir ya zaunar da shi yana mai bashi haƙuri. Dukkan sun fi mintuna 15 suna kuka, ita tana na fili yayin da Hannatu ke na zuciya.
Sai da suka gama sannan suka roƙi kawunansu ya kai su garin mahaifinsu su ga danginsu. Ya ce su shirya za su tafi a ƙarshen sati. Ai kuwa haka aka yi, sun je sun sada zumunci kuma dangi sun ji daɗi don ba a san su ba. A dafa suka yi kwana 3 kasancewa ƙauyen ƙauye ne, duk da cewa a Kano su talakawa ne lis, amma da ƙyar suka iya rayuwa wannan ƙauye. Bayan sati 2, suna zaune su uku a falon Dadi, Ummu, Farhan sai shi Dadi. Babu wanda ke cewa komai. Sai da Dadi ya nisa sannan ya fara magana. Abubuwa da yawa sun faru a cikin gidan nan, wasu masu daɗi ne, wasu kuma akasin haka. Shiru babu wanda ya yi magana. Ita Farhan ma kanta na ƙasa ta yi ɗagowa. Dadi ya ci gaba da cewa, a da muna rayuwa ne mu shida a halin wannan gidan. A yanzu mun dawo mu uku domin rayuwar Jannat babu wanda ya san za ta tashi ko ba za ta tashi ba. Sai a lokacin Ummu ta ce, insha Allah Jannat za ta tashi. Haka muke fata, Allah ya sa. Duk suka amsa da amin. Mun rayu a gidan nan cikin aminci da ƙaunar juna. Sai dai kuma abu ɗaya ne ya saka komai ya wargaje, shine ɗa namiji. Ina so kowa a cikin ku ya ɗauki ƙaddara. Duk abin da kuka ga ya faru, to Allah ya ƙaddara haka. Farhan ya kira sunanta, a hankali ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ki ɗauki tawakkali kin ji, Allah ya ƙaddara haka za ta faru, rubutaccen al'amari ne. A hankali ta ce, Dadi, ni da mata na haƙura da komai, Allah ya zaɓa mu wanda ya fi alkhairi ya kuma ba ta lafiya. Amin ya Allah, Allah ya miki albarka. Amin Dadi. Shi ne ɗan biyo baya kafin Ummu ta ce, ya batun zuwan nan Indiya? Na saka a nemi mana biza, amma sai ta warke za mu dawo ko? A'a, za mu je mu yi dubiya mu dawo domin shi kan shi Khalil ɗin ba shi ne mai jinya ba, kawai yana zaune ne amma asibitin su suke komai. Allah ya ba ta lafiya. Farhan ta faɗa sannan ta ƙara da cewa, Dadi, baka ba mu labarin rasuwar Momi ba tunda tare kuke gaba ɗaya a mota. Ummu ce ta fashe da kuka sosai, ganin haka ya sa Dadi ya ce wa Farhan ta tashi ta tafi, daga baya za su yi maganar. Jiki a sanye, zuciya cike da mamaki, haka Farhan ta tashi ta yi set ɗinta tana ta mamaki. Las Vegas. Cikin iko da yarda Allah Janna na ta samun sauƙi yayin da Khalil koyaushe yake yi ne asibiti idan ta kama ma har kwana, duk da dai ba ganin ta yake ba wani lokacin. Su Dadi sun kawo musu ziyara bayan sun yi wata guda a can. Kwana su Dadi 5 suka juya Najeriya. Sun ji daɗi sosai ganin Janna ɗin tana samun sauƙi da kuma irin ƙoƙari da Khalil ɗin yake a kanta. Najeriya. Ta ɓangaren Ahmad kuwa ya shiga cikin gararin rayuwa, abinci ma da ƙyar yake samu. Ga dangi suna nuna halin ko in kula a kansa. Umma kuwa hauka take ta birin abin har ya kai an saka mata sarƙa an ɗaɗɗaure ta. Sa'adda da sukan kai mata ziyara kuma su biyu suke rayuwarsu a gidan. Sai dai yanzu dangi sun da suna ta masu alheri. Ba su rasa komai ba. Hanna kuwa har sun mayar da ita. Dai tana zuwa ta dawo. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau daɗi gobe akasin haka. 2 months later, Nigeria. A hankali suka ƙara sassauka daga jirgi. Janna tafiya take kamar ba ta son taka ƙasa. Satin tafi da samun sauƙi sannan suka dawo Nigeria. Amma har a wannan lokacin bata saki ranta ba. Farhan ce ta fara hango ta, ta ruga tare da rungume ta. Alhamdulillah, ‘yar uwata ta samu lafiya. Su Dadi da Umma suka ƙaraso inda take, ta sauke kanta ƙasa sai hawaye. Dadi bai damu da cewa airport ba ne, ya rungume ‘yarsa tare da saka hannu yana goge mata hawaye. Ki daina kuka ‘yata, kin ga abin da muke ta fata kenan, kuma alhamdulillah gashi kin dawo gida lafiya. Khalil ma sanin da zuwa suka yi masa sannan suka ɗunguma gida. Yayin da shi kuma Khalil abokinsa Fahad ne zo ɗaukansa. Yana cikin direba. Ya ɗan kalle shi ya ce, na ga ka rame, ga yanayin ka har yanzu kana da damuwa. To ba dole na rame ba tunda ba daɗi ne kai ni can ba. Amma ya jikin nata? To da sauƙi zan ce tunda an samu an mata ciko a zuciyarta. Amma fa Jannat ko magana da ita take yi tun lokacin da ta dawo cikin hayyacinta. Shi kenan ta zama saliha ƙarfi da yaji. Duk da dama ita ɗin mace ba mai son hayaniya ba. A hankali za ta warware insha Allah. Rasuwar mahaifiyarta ce na san har yanzu take dukanta. Kamata yi masu kai ta gidanka saboda kai za ka iya shawo kanta ta kwantar da hankalinta. To yayi na iya, ni ai ban isa na ce a wuce da ita gidana ba. Haka ne, amma gaskiya na ga ita ma ta ƙara ramewa sosai. To kai kuwa ciwon zuciya wasa ne? Allah dai ba ta lafiya. Amin ya rabbi. Har gida ya kai shi, Momin da Dadi kuwa sun yi murnar ganin sa. A take kuma Daɗin Khalil ya ɗauki Hajiya Sa'adatu suka wuce gida su Jannat domin su duba ta. Shi kuma Khalil mota kawai ya ɗauka ya nufi gidan shi domin ya yi wanka ya huta. Ta ɓangaren Jannat kuwa suna zuwa gida aka ce ta shiga ta yi wanka. Ta yi kuwa ta bi umarnin nasu. Tana fitowa ta ga an fito mata da kaya kan gado. Jikin miro ta tsaya amma san bata kalli kanta ba, bari ta ga ramar da ta yi. Lotion ta shafa sannan ta juya ta ɗauki kayan ta zura a jikinta. Ita san bata san su ba, amma dai kayan ta ji daɗin su. Gawun ce mara nauyi ta ɗaura ɗan kwalin sannan ta zauna jikin gado. Duniyar tunani ta nufa, idanunta gaba ɗaya sun ciko da ƙwalla.
Aka turo ƙofa aka shigo. Da sauri ta limshe ido tana mayar da hawayen. Farhan ce da Ummu. Farhan tana riƙe da baby girl ɗinta 'yar wata 3. Kayan jikinta irin na Jannat, ashe ita ta zo ta ajiye mata. Suka yi anko. Ummu ta zauna kusa da Jannat yayin da Farhan take a tsaye. Jannat, don Allah ki yi haƙuri, ki bar tunani, kin ga da ƙyar aka ceto rayuwarki. Ban so haka ba, na so a ce na mutu. Tabda tana kallon ƙasa, ko kaɗan ta ƙi haɗa ido da su. Ummu ta ci gaba da cewa, mutuwa tana kan kowa, don babu wanda zai tsallake lokacinsa. Jannat, ki daina wannan furuci, kada ki zamto ɗaya daga cikin masu wanda za su faɗi a jarabawar da Allah ya musu. Sai a lokacin hawaye suka zubo, ta saka hannu ta goge. Farhan fashewa ta yi da kuka sannan ta fita daga ɗakin da sauri. Ummu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kin ga ƴar uwarki ba kukan take, da a cikin saki ranki ita ma haka. Don Allah Jannat ki yi tawakkali. Na rasa jini na bayan rasa Safina da na yi. Sai gashi a ɗan ƙaramin lokaci ita ma mami na rasa ta, na rasa gata na a rayuwa. Na yi miki alƙawarin zan maye miki gurbin da kika rasa na mahaifiya. Ummu ta faɗa tare da fashewa da kuka. A lokacin aka turo ƙofa aka shigo. Subhanallah, haba Hajiya Bilkisu. Yanzu da ke da ita sai ku zauna ku yi ta kuka? Na ga alamar so kuke ƙara mata wani ciwon ko? Dadi ya faɗa lokacin da ya shigo tare da su Alhaji Awwal. Ummu dai bata ce komai ba, ta tashi ta fita. Hajiya Sa'adatu ta zauna kusa da Jannat ɗin. A sanye Jannat ta gaishe ta. Dadi da Alhaji Awwal suna zaune akan sofa. Nasiha sosai suka haɗu suka yi mata. Sun ɗan daɗe sosai sannan suka tashi suka fita. Mutane kuwa dangi sai zuwa ake ana duba ta. Suna fita Alhaji Awwal ya ba wa Dadi shawara a kai Jannat ɗakin mijinta. Domin ya san Khalil ba zai zauna sai ta kuka tare ba, dole zai rarrashe ta. Dadi kuwa ya ce ba matsala, insha Allah ko zuwa gobe ne sai a kai ta, idan ya so ‘yan dubiya sai su je can kawai. Washe gari, tun ƙarfe 10 na safe aka yi Jannat gidan Khalil. San ba ta yi kuka rabuwa da gida ba, domin kuwa ba ta da wanda za ta yi kuka rashin su a cikinsu. Farhan dai bata je ba sai da ‘yan uwa ana ta zuwa. Anti Mami kuwa ita zauna ta shirya mata komai. Sai bayan sallar isha'i sannan suka tafi. Tana zaune shiru ita kaɗai a gidan sai after 10 sannan Khalil da Farhan suka shigo. Fahad suka shigo cikin gidan. Fahad na riƙe da leda a hannunsa na kajin amarci. Tana jin shigowar su kuwa ta jagilanta ta rufe fuska. Idanunta cike da hawaye. A kusa da ita Khalil ya zauna yayin da Fahad ya zauna a gefen Khalil. To alhamdulillah, yau da buri ya cika, masoya suna zauna inuwa ɗaya. Ni da nasiha da zan muku ita ce ku sani cewa rayuwar da ake a waje ba ita ce ake a cikin gida ba. Zaman haƙuri ake. Kai Khalil kai ne babba, duk abin da ta yi ba daidai ba kai ne zaka tsawatar mata. Ka nuna mata kuskurenta ta hanyar nasiha. Ke kuma Jannat ki bi mijinki sau da ƙafa, ki saka a ranki zaki bautar Ubangiji ne. Domin ko da soyayya dole wata rana sai kun samu saɓani. Allah ya dawo da farin ciki tsakaninku ya kuma ba ku zuriya ɗaya ba. Khalil ya amsa da amin yayin da ita kuma Jannat ta yi shiru. Miƙewa tsaye tare da cewa, to zan wuce, Allah ya ba ku zaman lafiya. Khalil zai miƙe tsaye sannan ya ce, mu je na taka maka. A aka bar shi kada a bar ta ita kaɗai. Kar ka damu, bakin motar sarkaka. Okay. Ya ɗan kalli Jannat ya ce, to Jannat sai na ƙara leƙowa. Zai wuce shi kuma Khalil ya bi shi a baya. Yana dawowa a nan inda ya bar ta ya tarar da ita. Still mahaifinta a rufe da fuskarta. Kusa da ita ya zauna sannan ya ce, matata ki buɗe min fuskar taki. Yanzu ne daga ni sai ke a gidan. Kin buɗewa ta har sai da ya saka hannu ya buɗe mata fuskar. Mai da fuskar shi yayi kada tausayi tare da cewa, hawaye? Ya nake ganin hawaye a idanunki Jannat? Wannan fa ranar farin ciki ce, bai kamata ba. Rinannun idanuwanta ta ɗago ta kalle shi da su. Yayi Khalil, ina jin nauyin abin da na yi, na auri mijin ƙanwata. Na tabbatar Farhan yau ba za ta iya bacci ba. Dafe goshi yayi sannan ya kalle ta. Komai da kike gani a rayuwa to ki sani rubutaccen al'amari ne. Don haka ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara. Jannat, wallahi ina ji a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Shi yasa na kasa jure halin da kike ciki. Gani nake idan ba ni ba babu wanda zai iya miki kyakkyawar riƙo. Zai kai gwiwoyinsa ƙasa yana kallon tare da rinannun idanunsa. Na san ba kiya sona amma hakan ba zai hana ni ba ki kyakkyawar kulawa ba. Don Allah ki aminta da ni, zan kuma baki dama, ba zan taɓa miki dole ba. Da haka mu'amala aure ba ta taɓa shiga tsakaninmu ba har sai da amincewarki. Zai miƙe tsaye ita kuma sam ta ƙi ta ƙara haɗa ido da shi. Jannat zan tafi na kwanta, kada ki manta ki yi nafila ko raka'a biyu ce kafin ki kwanta, ga abinci nake ci. Juyawa ya fara tafiya da sauri ta tashi tare da shan gaban shi. Kallon kallo suka tsaya kafin ta sake fashewa da kuka. Ina son ka yaye Khalil. Shi ne kawai abin da bakinta ya iya furtawa. Shi ma cikin kuka. Runguma ta ya jikinsa, ji ta yi gaba ɗaya tsigar jikinta ta tashi. Ta ji wani abu ya tsikare ta tun daga babban ɗan yatsanta har zuwa ƙwaƙwalwa.
Wanka ya saka ta yi tare da alwala, shi ma ya hakan. Sannan suka yi lafiya. Sai da ya shafa goshin ta yi mata addu'o'i sosai, sannan ya jawo ledar kaza da kayan maƙulashe. Sai shi ne gaba tana noƙewa aka haɗa ƙoshi. Sannan suka hau gado, in ta fara kwanciya ta juya masa bayan shi. Shi a lokacin ma bai kwanta ba. Ƙarfe 3. Juya ta ta buɗe ido, ganin baya kwance a kai, ta tashi zaune. Tsaye ta gan shi ya jingina bayan shi da bango, kai a sama alama yana tunani. Mutsike idanuwanta ta yi sannan ta masa magana, ta ci bai amsa ba. Sauka ta daga gadon ta ƙarasa gaban shi tana kallon shi. Ya yi kalli, nan ma shiru ba amsa. Hannu ta dafa kafaɗarsa, a ɗan tsorace ya juyo yana kallon ta. Tunanin me kake haka? Ta ƙarasa faɗa tana kallon agogon kafin ta mai da kallon ta gare shi. Me ya tashe ki? Ba na so ki ciwon kai, please ki koma ki kwanta. Hannu ta saka ta rufe bakinta, dukkan kukanta ya fito fili. Me kuma ya faru, kuma farki kika yi? Kallon shi kawai take yana ƙara ba ta tausayi. Hannunsa ta fara riƙewa sannan ta rungume shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, me ya faru da ke Jannat? Ina son ka, ni matarka ce, ba zan taɓa tauye maka duk wani haƙƙinka da ke kaina ba. Rungume ta ƙara cikin jin daɗin kalamanta. Ɗaukan ta ya kwantar da ita akan gado sannan ya kwanta tare da kashe fitila. Daddy, please. Farhan ta faɗa tana zaune a kan kafet. Idanunta na kallon ƙasa. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, Farhan, na san dama dole za ki ci wani iri, amma ki haƙuri ki rungumi ƙaddara. Kuma ni na fi son ki zauna a nan ki ƙarasa karatun ki saboda ki samu miji ki aure. Hawaye ta goge sannan ta miƙe ta bar falon. Ummu ce ta tasa zuciyarta ta samu ta warware. Ta ɓangaren Khalil da Jannat soyayya suke yi kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Yayin da Farhan ta manta komai har takan je gidan ta yini, wani lokacin ma ta kai ita ta baro ta. A haka dai suka fara soyayya da wani Muktar wanda shi ma matarsa ta rasu ta bar masa ‘ya ɗaya. Ba wani ɗauki lokaci ba aka fara shirye-shiryen biki. Ta ɓangaren Sa'ad kuwa daga shi har sai Hanne suke rayuwa a gidan, domin Umma kam hauka tuburan ba alamar samun sauƙi kusa. Sai dai a yanzu dangi na matuƙar ƙaunar su suna kuma kula da su yadda ya kamata. Ahmad kuwa rayuwa ta masa zafi, ya nemi komai ya rasa. Abinci ma da ƙyar yake samu don ma Salim bai yada shi ba. Haka ya ta istighfar yana neman gafara wajen Allah. Bayan shekara 2, Janna ta haifi ‘yarta mace aka mai da sunan Momi. Lokacin kuwa Little Safina ta dawo hannunta saboda Farhan ta yi aure. Daga ita Farhan rayuwar farin ciki suka ci gaba da yi wani sha'awa. Alhamdulillah, a nan gaɓar na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna A Sama. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Sanadin Mahaifina, wanda ni Fatima Umar Kasu wacce kuka fi sani da Mom Mihal na gabatar muku da shi. Da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin wannan littafi da muka gabatar muku. Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo namu.
To masha Allah, Sister Fatima, sannu da ƙoƙari. Masu sauraro, kamar yadda kuka ji, a yau dai Sister Fatima ta kawo mana ƙarshen wannan labari mai suna Sanadin Mahaifina. Kada ku manta, ku yi ƙoƙari wajen danna subscribe sannan kuma ku rubuta comment naku ƙarƙashin wannan labari namu da ya zo ƙarshe, domin in Allah yadda zan samu lokaci wajen karanta sakonninku. Bi ma'ana dai, kowace ta rubuta ra'ayinta ƙarƙashin wannan karatu da aka kammala na Sanadin Mahaifina. Hakanan kuma kada ku mance, ga wa'inda suke misali wata ƙasa, za ku iya rubuta ƙasashenku, ko kuma ga wa'inda ya kasance account ɗinsu babu suna, kada ku manta wajen rubuta sunanku, saboda wasu ku in an zo karantawa ba a iya ganin sunan da yake bayyana akan account ɗinku, sai dai ya nuna wasu alphabet saka kaɗan daga ciki. Da haka kada ku manta da wannan. Muna godiya sosai da lokacinku, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama. Jarabta ce ta iske
Na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.